Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta Zumuncin TV mai albarka. A wannan lokaci za mu kawo muku wacce wata matashiya 'yar ɗariƙar Tijjaniya ta ƙalubalanci wannan shahararren malamin Izalan mai suna Anas Taufik Ghana a kan wasu miyagun maganganu da ya faɗa ga Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani, inda ya ce a cikin littattafansu ma kafirci ne a ciki. Inda wannan matashiya ta fito ta ƙalubalance shi akan maganganun da ya yi, sannan ta cilla masa wasu tambayoyi a game da shi kansa. In ya isa ya fito, tana ƙalubalantarsa, ya fito ya bayar ta amsa wa'annan tambayoyin da har zai kalli Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani ya kafirta su, ya ce kafirci ne a cikin littattafansu. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu sada ku da wannan matashiya sai da 'yar ɗariƙar Tijjaniya a ji maganganun da ta yi da ƙalubalantar shi wannan Anas Taufik Izala ɗan Ghana, malamin Ghana nan na Izala da ya insha Allah. Kafin nan, ka san farkon zuwan ka wannan tasha tamu kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like, sannan kuma a yi sharing ɗin wannan tattaunawa da wannan baiwar Allah ta yi, ɗan gajeren tattaunawa zuwa sassa daban-daban, har saƙo ya kai wa shi wannan malamin Izalan Anas Taufik Ghana, ya ji irin tambayoyin da yarinyar nan ta yi masa don a ji wace amsa zai bayar. A yi sauraro da kallo lafiya.
Anas, ka ce shirka halin Shehu Ibrahim ne. Ka sake faɗin cewa shirka halin Shehu Tijjani ne. Ka sake faɗin cewa littattafan da suka rubuta shi da Ibrahim Inyas duka shirka ne a ciki. Ni kuma ina da ɗan tambaya da zan yi maka a matsayinka na malami mai ilimi da TikTok ya ɗaukaka ka, a matsayinka na mai zagin manyan waliyai. Littattafai nawa ka rubuta da kasanka Ghana ke amfani da shi? Ba ma duk duniya ga baki ɗaya ba, kasanka nan Ghana ake amfani da shi. Littattafai nawa ka rubuta? In ka zana ka rubuta wani littafi ko littattafai, ka yi muna bidiyo mu gane. Har kai ka manta da kanka dan damfara kawai. Ka dan daudu dan damfara kawai ka iya zama kana zagin manyan.